أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Na'am.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa da kawo mu wannan safiya ta Laraba, irgan watan Musulunci 27 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Ubangiji ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Baqara. Kafin Ramadana karatunmu ya yi fakin ƙarshen aya ta 135, amma duba da nasaban da ke ayoyin da muka wuto da wadda muka tsaya, kami matashiya da farkon aya ta 131 domin mu samu muraja'a da cikakken darasi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
To mun ji Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabi Annabi Ibrahim, ya umarce shi da wasu kalmomi, kuma Annabi Ibrahim ya cika su. Wannan dalili Allah ya jagorantar da shi, sanya shi ya zamo jagora ne na tauhidi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Annabi Ibrahim bai tsaya ba, ya goya da addu'o'i ya yi ma kansa, ya yi ma zuriyarsa, kai ya yi ma garin Makka ma. Sannan kuma ya roƙi Allah ya tayar da manzo cikin mutanen Makka mai ba shi littafi, sannan kuma da abin da ke fassara littafin shine sunna. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa may yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Babu wanda ke bari ya kyamaci hanya Annabi Ibrahim sai wawa wanda ya wawantar da kansa. Bi ma'ana ba wanda ke kyamatan musulunci, domin shine aqidar Annabi Ibrahim. Sai wawa sakarai, sai wanda ya wawantar da kansa, safihi fi tasrifi malihi wa safihun fi tasrifi nafsihi. Wawa, in an ce wawa, to wawaye sun kasu gida biyu. Akwai wawa wanda yake wurin juya dukiyarsa, inda za a ba shi dukiya to zai lalata, to wannan wawa ne. Isa shi ko da ma a yi mahaifinsa ya mutu, ko mahaifiya ko ɗan uwansa, to ba a ɗaukan gado a bashi nan take. Domin Allah ya ce wala tu'tu sufa
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما جعل الله لكم قياما فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, kar ku ba wawaye dukiyarku wanda Allah ya sanya muku rayuwa da ita. Dukiyar ba ta su ne, amma saboda wawancin su ya aka ce dukiyar ku, kai wanda dukiyar ke hannunka, cikan ma'ana mallaka na juya ta a lokacin, to sai ya zamo naka ne. Allah ya ce kar ku ba su. Farzuquhum min, Allah ya ce ku ciyar da su daga ciki. Waksuhum, ku yi musu sutura. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana mai kyau. In ya matsa a bashi kuɗin shi, kace to kai haƙuri, eh kai haƙuri, lokacin baka bai yi ba. Har ma kafin a bashi sai an jarrabe shi tukuna, a ga ya dawo daidai, ya hau, ya saitu. To wannan wawa kenan fi tasarifi mali. Amma a nan wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, ba wanda zai kyamaci hanyar Annabi Ibrahim sai wawa wanda ya wawantar da kansa, safihi fi tasrifi nafsihi ke, wanda gaba ɗaya bai san kansa ba. Duk mutumin da kaga yana kyaman addini bai san waye shi, bai san kanshi ba, bai san matsayin shi ba, kuma kowa sai ya ja ka. Ku bi da kyau ku gani, duk wanda bai tsaya ma addinin nan ba, bai tsaya ma musulunci ba, bai tsaya ma sunnan manzon Allah ba, wallahi sai ya zama bawan. Ai kuna gani ko yanzu ko ba haka ba? Kaga mutum yana tafiya kawai ana biye da shi, ya bautar da 'ya'yan mutane.
Wani har alwala yin mashaki, wani hatta fasan shi ana gwaguya. Ruwan alolansa ana sha, ruwan wanka ana sha. To ba wanda zai wannan sai wanda ya kasa fahimtar addini. In baka fahimci musulunci ba, ba akan sunna kake ba, sai ka zama bawa, sai ka zama ƙwallo, kowa zai rinka buga ka. Shi yasa Allah ce illa man safiha nafsa, sai wanda ya wawantar da kansa. Ashe ka gane ba wani abu ne ba, ƙauyanci shine rashin gane addini. Rashin gane addini, in baka fahimci addini ba, baka fahimci musulunci ba, baka tsaya a sunnan manzon Allah ba, wallahi ba ƙauye kake. Duk yadda kuma kake ganin cewa kai ne waye. Saboda ita irin wannan wawancin kuma sai ta dawo tana nuna maka ai ka ma fi kowa. Ko ba haka ba ne ba? Ai kuna gani haka aka yi da munafukai. Wa idza qila lahum aminu kama amana
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce ma munafikai aminu kama amana nas, ku yi imani, ku zo ku yi imani kamar yadda sahabban manzo Allah suka yi imani. Qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu mu za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Kenan su a wurinsu su ne waye, su waye ‘yan ƙauye, su waye balidai, su ne sahabban manzo Allah. Allah ya ce Allah ku saura, innahum humus sufaha, su din ne wawaye. Kaman a duniya babu wani wawa in ba su, kaman a duniya babu wasu wawaye in ba su. Ala innahum humus sufaha, Allah ya ce walakin la ya'lamu, sai dai su ba sani ba ne. Jahilci ya kai su ga haka. Kila mun gane wannan da kyau. Shi sa ka ji Allah ya faɗa, ba wanda zai kyamaci hanyar Annabi Ibrahim, zai kyamaci musulunci, sai wawa wanda ya wawantar da kansa. Wala qad istafainahu fid dunya, Allah ya ce haƙiƙa mun zabi Annabi Ibrahim tun a nan duniya da manzanci. Domin manzanci zaɓen Allah ne. To Allah ya zabi Annabi Ibrahim. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم.
Na'am.
وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah ya ce inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zabi annabi Adam. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan, ya zabi annabi Nuh. Wa ala Ibrahim, da mutanen gidan Annabi Ibrahim. Wa ala Imrana, haka da mutanen gidan Imran, alal alamina, akan talikan zamaninsu, akan mutanen zamaninsu. To waɗannan su Allah ya zaba. Ya zabi annabi Adam da annabta, ya zabi annabi Nuh, ya zabi Annabi Ibrahim. Ilimin gano wannan da kyau, kai bata tsaya a nan ba, har mutanen gidan Imran. Kenan ka gane annabta zaɓen waye? Zaben Allah. Hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ne ya zaɓe shi. Hadisi Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah ya duba zukatan bayi gaba ɗaya, ya ga ba zuciya mafi tsarki irin zuciyar sahabban, irin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya duba ya ga cikin zukata mafi tsarki da daraja da girma da karamci da kamala shine zuciyar manzon Allah. Sai zaɓo shi a matsayin annabi manzo. Ya sake laluba zukatan bayi, sai leƙa sai ga zukatan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafiya tsarkin kaɗai da annabawa.
In dai ka ɗebe annabawa, to ba a yi mutane masu tsafta da daraja da kamala sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wataala sai ya zaɓo ma Annabi Muhammad. Ila mun gane wannan da kyau. Sai zamo annabi ya fi kowa. Ai wannan ne yasa kake ganin tamfon mu yakan motsa. Da kaje taɓa manzan Allah, to duk wani musulmi sai hankalin shi ya tashi. Jallayi, wallahi jallayi. Allah gafata malam, imanin ka bai fa cika sai ka yadda ka mutu annabi ya rayu. Kai ka mutu ka ƙare, komai naka ya ƙare, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana raye. Annabi aula bil
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتكم.
Allah ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi fi cancanta mummune su ƙauna fiye da kawunansu. Kai ka ƙare, amma annabi ya zama yana annabi ya ji daɗi, kai ka sha wahala. Imani ke. So ta Tauba ta ce ma kana da ahli
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأسرى من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
min al-a'rab Rasulullahi. Allah ya ce ma kana da ahli Madinati, baya kamata ga mutanen Madina, wa man hawlahum min al-arabi, da wanda suke gewaye da su na daga Larabawan ƙauye, an ya takhallafu an rasulillahi, su saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yargabu bi anfusihim an nafsi, ba sa kwadaitar ma kansu da wani abu, ba sa kwadaitar ma kansu ga wani abu na alkhairi fiye da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Indai aka ce ga abu, to sai sun bi. Indai alheri ne, sai bin sun fi kaunatan annabi da wannan abun fiye da su. Shi yasa kuka ga hankalin al'umma ya tashi da aka samu wancan matsiyacin ya saki harshe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zagi annabi, hukuncinsa kisa ne. Wallahi hukuncinsa kisa ne, kuma kowa ya tuba. In ya zagi Allah, hukuncin shi kisa. In ya tuba, a ƙyale shi. In ya zagi annabi, hukuncinsa kisa. In ya tuba, kisa. Sai ka ce, a to yaya in ya zagi Allah ya tuba a ƙyale shi, in ya zagi annabi ya tuba za a ƙyale shi ba? Eh, haƙƙin Allah ne, shi da kanshi ya ce wanda ya tuba ya yafe mishi. Qul ya ibadiyal
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ta ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina wanda kuka yi barna a rayuwa, kuka yi shirka, kuka yi bid'a, kuka kashe rai, kuka yi kaza, kuka yi kaza. Da kan shi ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga rahaman Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi mai gafara ne mai rahama. Da kanshi yanzu shi ce ya yafe nashi zagin, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zage shi sai an kashe shi ko ya tuba. Me yasa?
Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yau ba shi a raye. Ila mun gane wannan da kyau. Duk duniya ko ba wanda zai yafi wannan haƙƙi sai shi. Da yake ce to ai gashi wasu annabi yana raye, ga wani ya zage shi kuma ya tuba an ƙyale shi, annabin yana raye ne, shi ya yafi, yau kuma ba shi. Wallahi yau ba shi. Ilimin gane wannan da kyau. Duk wanda ya zagi manzan Allah hukuncinsa kisa. Hukuma sai ta kashe shi. Ita kuma hukuma na yau musamman ta Najeriya ba ruwanta da addini. To tunda ba ruwanta da addini sai ya yi shiru, ai ta tsallake jan layi. A wannan bai yiwuwa. Ki ka'ida hukuma ne ki kama ki kashe. In kika ki kashewa, mu kuma za mu kashe. Me yasa? Saboda ba wannan janibin kariya. Ba wannan janibin kariya, jan layi ne, ba wanda zai tsallake wallahi ƙyale shi. Kuma ya ishe ku ishara, ba gashi matsiyacin an mai biza zai tsalle ya tsallake kasan ba. Yanzu da an yi shiru ba shikenan ba. Wallahi har kofan ga sai an niya mai gasa masara ta zagi annabi. Wallahi ta zagi annabi. Balle muna ji muna gani matsiyatan sun za su gangaro mana nan kwanan nan, in ba da irin wayannan ɗaukan matakan ba. Ilimin gane wannan da kyau. Shi sa Allah ya faɗa wa laqad istafainahu fid dunya, haƙiƙa mun zaɓe shi a duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Lalle shi Annabi Ibrahim a lahira yana cikin salihan bayi. Ilimin gane wannan da kyau. Sai kuma ya ce
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Allah ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa ya ce musulunta. Qala sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, na musulunta, na miƙa wuya ga Allah ubangijinta ne. Ilimin gane wannan da kyau jama'a. Ashe ba wani abu ne ba, kana iya zamowa wawa. Ya aka ce zo ka miƙa wuya ga Allah ka ƙi miƙawa, wawan yau ke. Ilimin gane wannan da kyau. Ba abin da za ka yi Allah ya soka. Bacin aka ce yi kaza, Allah ya ce ka yi kaza, Allah ya ce ka bar kaza, ka yi wannan ɗin, wanda ya ce ka bari ka bari, sai ka samu ƙaunar Allah. Ai Annabi Ibrahim wannan gaban da kuka ganta ita ta kai ga Allah subhanahu wata'ala ya so shi gaya. Wa man ahsanu dinan
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillahi, cikin wa'inda suka kawatar da addini, wane ne addinin sa yafi kyau? Idan baka san wanda addinin shi yafi kayatar da Allah, mimman aslama wajahu lillahi, shine fiye da wanda ya juyar da fuskarsa zuwa ga Allah, zuciyarsa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinin, yana mai kyautatawa. Allah ya ce wattaba millata Ibrahim, ya bi hanya Annabi Ibrahim. Wattaba millata Ibrahim hanifa.
واتخذ
Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Ya bi hanyar Annabi Ibrahim wanda ta karkace ma dukkan sauran hanyoyin addinai na ƙarya. Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya zama badadi gayatul muhabba. Ba wani abu ba, saboda da Allah ya ce musulunta sai musulunta, miƙa wuya sai miƙa. Isa ga a cikin sharaɗan kalmar shahada akwai al'inqiyadu, jawuwa.
Ya ishe ka ishara, yanzu jawuwa muka yi zuwa ga masallaci. Kowa ya bar shimfiɗansa, kowa ya haramta ma kanshi baccin da yake jin daɗi, ya jawo zuwa ga masallaci. Islam, miƙa wuya. Kuma wannan shine addini a wurin Allah. Inna dina inda Allah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ce inna dina inda Allahil Islam. Lalle addini a wurin Allah shine musulunci. E, ba wani abu ne addini ba, shine kawai miƙa wuya malam. An ce kai kayi, an ce ka bari ka bari. To wallahi ban san wani abin da yake zaman lafiya a duniya da ya wuce wannan. Allah ya ce mu yi mu yi, mu bari mu bari, an gama. Ina mai tabbatar maka, duk wani abin da ya zo cutanka sai Allah ya tsaya maka. Ai duk fitintunu da kake ganin su yau sun samo asali ne daga yin ma Allah tarjiya. Wanda suke ganin Allah bai isa ba, ya ce a kaɗai tashi, sun ce a shirka zai. Ya ce a bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce a sai mun yi bid'a. A tsara jini, suka ce a sai mun kwararar da jini. A tsara mutunci, a daina zina, suka ce a za mu taɓa. A daina luwaɗi, suka ce a Allah fa sai mun yi. Shi kuma ya ce to ai shi kenan, to zan ga yadda za a yi ku rayuwar jin daɗi. Wa man a'rada
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauda kai ga ambatona, na ja layi ya tsallake, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle a tare da shi akwai rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ya ce za mu tashi su ranar kiyama makaho. Kuncin rayuwa kuma ga ta ita ake ciki, ko ba haka? Abinda bai da alaka ma da kuntata muku sai an kuntata muku. Da a cikin ƙasan, abubuwan ƙasan ne, da zaran wani abu ya shigo na annoba, shikenan sai kun sha wahala. To yanzu kuma ma har wasu annoban wasu ƙasashe da zarar ta haɗa su, to akan ku ke ƙarewa, ko ba haka ba ne ba? Ina gani dai yaƙin Isra'ila ne, Iran ne da Amerika da Isra'ila, shi kenan ba wannan ɗan zaman tsamin a ƙara mana wurin naira 50 ko 60 a man fetur, ko ba haka ba ne? Na'am, aka yi mai? 600 aka ƙara. 600, wani ce 60. Ka ga 600, ashe duk kuna hankali. Ina ce ni kadai ne dai ban gane ba, ashe kowa ya mai ya gane. Iyakan ɗan wannan musayan wutan da aka yi, kuma har yanzu ba a tsagaita ba. Su sun tsagaita wutan, amma mu har yanzu wutan tana nan. In dai a wannan Najeriya ne ita fa kenan. Yanzu kaka yi ka ji wani motsi na wani yaƙi a wata ƙasa fa, sai fa ta shafe ka. Na je wai za ni so ba da liman malam Ma'azu, ni na manta gaba ɗaya, kawai na je na zuba fetur ɗin a mota, na zuba na 10,000. Wallahi ni na sha fetur ɗin da ne. Malam, muna dawowa na karɓe ta a fada, na karɓe ta a Nagoyi, direba ya gida. In duba sai na gaman nan ba zai dawo da ni gida ba.
Wallahi sai da na ƙara na 10,000. Yanzu wa ka je so baka dawo, man 10,000 ba zai kai ka ba. Na tafi Matari ran Juma'a a mashin. A nan gidan kawu na zuba man 2,000. A kan hanya, a hanya na je Matari, a hanya man 2,000 ya ƙare. Shi sa da na ɗauko ɗan acaɓa ya ɗauko ni daga ƙofan kona zuwa nan. Na ce, "Me zan baka?" Ya ce, "Ba da abin da ya samu." Na ce, "Dole in tausaya maka." Na ɗauki kuɗin duka na miƙa mashi. Na ce, "Amma ku rinka tausayin mutane." Na ce, "Yau na tausaya muku." In ka duba za a ga me za su samu. Wannan fa a wannan ƙasan wallahi ba wani abu ya saboda haka ba, saban Allah ne. Kuma wallahi kowa ya ba da gudunmuwa mana. Kowa ya ba da gudunmuwa, yana ganin ɗan wani gaba-gaba. Ba Tinubu ne ba ya danna haƙƙin mutane. Ina mai tabbatar maka za ka sha mamaki. Ko almajiri ya bara ya ji shiru-shiru, Allah ba ya sa ba zai hawa shi takalmin mutane. A nan masallaci yanzu ba mu da garanti. Mata suke zuwa tafsiri a nan, sati da aka dawo tafsiri sai na sha caji Amina ban ganki ba, ta ce ina gadin takalma. Na ce garin yaya? Ta ce ai da azumi an ta sashen takalma a wajen tafsiri, a gun tafsiri sata takalma. To kowa mugun kan shi, shi kuma laifi fa laifi ne. Zunubi kashi, duk wanda ya taka sai ya wani. Jama'a, an gano wannan da kyau? Idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Sai ya ce
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim yayi ma 'ya'yansa wasiya da musulunci. Wa Yaqub, haka ma annabi Yaqub. Ya baniya, ce ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum dina, lalle Allah ya zaba muku addini. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu sai kuna musulmai. Ila mun gane wannan da kyau jama'a. Ashe yana daga cikin wayewa dora 'ya'yanka akan aqidar tauhidi. Yana daga cikin wawanci ka nuna ko kula. Fidira ta musulunci jama'a ba a bari ya kubuce ma. Kakka yadda ka bari ya kubuce ma 'ya'yanka. Wa wasa biha Ibrahimu banihi. Annabi Ibrahim ya yi ma 'ya'yansa wasiya biha da musulunci. In da za a rufe ƙofa a ce kowa nan duk mai 'ya'ya baya zuwa gida su gan shi yau, sai an tambaye ka, ka taɓa zaunar da ɗanka, ka ƙyanƙyashi musuluncinsa, ka ɗora shi akan milla ta Islam, kai mai wasiya da ita? Shi sa duk fidiran 'ya'yanmu ya lalace. Kullu mauludin yulad ala fitratil Islam, dukkan abun haihuwa an haife shi akan fitra ta musulunci. Annabi yayi gaskiya fa abuwahu yuhawidani, iyaye su suke maishe shi ba Yahudi, aw nasranihi, ko su maishe shi ba nasari, aw majisanihi, ko su maishe shi ba majusi. Yau da yawa yaran mu haka ne. Kana ganin shi ne da sunan musulmi, amma wallahi wani yaron tuni zuciyar Yahudi ke tare. Wani yaron da sunan musulmi ne, amma zuciyar nasara ke tare da shi. Wani yaron da sunan musulmi ne, amma zuciyar majusawa ne.
Kuma duk wannan ya samo asali daga iyaye. Fidiran yaranmu ba mu yadda mu kare ta kwata-kwata. Wallahi akwai wanda, bawan Allah, in ka kalle shi, wallahi bai dace ya haihu ba. Ina mai rantse maka da Allah, bai dace ya haihu ba. Da kwata-kwata da ya haifi yaron ya sake shi, bai ma san me yake rayuwa ba. Dole sai ka ɗora su akan tauhidi, sai sun san Allah. In ka ɗora su akan tauhidi suka san Allah, ka jira ka gani malam, ko baka bar musu ko kwabo ba, wallahi sai Allah ya daga su. Amma yanzu duk ba wannan ba. Wani fidiran ɗan nashi ya lalace, ya ɗauki yaron ya kai ma'anna, wai arna ne za su karantar maka da yaro. Duk makarantun da muke da su na musulmai duka ba su burge ka ba, sai ka ba anni. To ya taso cikinsu, ka rusa fidiran shi baka sani ba. Wani ya ɗauki 'ya'yan ne, wasu wani fidiran 'ya'yan ya lalace ne a sana'o'i. Baka ma lura da su waye ke wurin sana'ar ɗanka ba. Ilimin gani baka ma lura ba, shi kenan ka je ka kai shi ya tambaɗe ya lalace. Wani ta abokantaka. Wallahi aqidan annabawa kulawa da wannan suke yi, sun ba wannan muhimmanci. Saboda Allah ya ce fa aqim wajhaka
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله الذي فطر فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
ya khalqillah. Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsaye da fuskanka zuwa ga wannan addini wanda take hanifiya, wanda ta bar ƙarya ta fuskanci gaskiya. Allah ya ce fitratan lahi allati faddara nasu alaiha, fitra ce ta Allah wanda ya taho da mutane a kanta. La tabdila li khalqillahi, Allah ya ce kar ku canza ma Allah halitta. Dan adam da a ce za a mahaifiyar shi ta haife shi a daji, ya taso a dajin nan bai taba ganin wani abu ba, ba abin da ya kusance shi, wallahi malamai suka ce zai tashi ne da sanin Allah. Shi kadai a daji ya wayi gari ya rayu a ciki ya girma, wallahi zai tashi ne cikin fidiran Allah. Fidiran da Allah ya zuba shi, wallahi a cikin ta zai fito. Amma da ya haɗu da wani, ya haɗu da aboki ya lalace, wani iyayen banza su lalata shi, wani uwan banza ta lalata shi, wani environment na anguwa su lalata shi. Ai da su nake magana, ko ba haka bane ba? Yanzu wayannan manya-manyan makarantun da za su zo, muna ganin ci gaba ne, ku jira ku gani. Musamman a irin wannan location ɗin, wanda da yawan mu kawai mai za mu kai bakin mu. Na rantse maka da Allah, wani in dai zai samu abin da zai ci, wallahi za a waye gari duk an murƙushe ku an kashe ku, shi ko a jikin shi, in dai zai samu abin da zai ci, in zai samu abin da zai ci, za a waye gari duk ƴaƴan ku sun lalace ko a jikin shi. A irin wannan location ɗin, kuma ku jira ku gani. Ai ga sayan Gobirawa can, ai da ba haka suke ba, haka ne?
Ya suka koma yanzu? Ya suka koma? Ai shaye-shaye, zinace-zinace. To su kwara ɗaya ce kuma state government, ko ba haka bane ba? Wannan kuma fa federal ne, kuma ba ɗaya ba, nawa? Uku. Duk baɗalan ƙasan gaba ɗaya za a tattaro zai yi nan. Wallahi shi zai yi nan. Giya za a ganta ƙurarata. To kama ji na? To kaji ana sha, kaji mace ma ke zuwa da giya na a leda giya, wanda yaran mu wani yanzu a nan a cikin masallacin nan muna da dattawan da ba su taɓa ganin ta ba, a wuce da ita a yankin nan ba su taɓa gani ba. Yanzu ga shi an fara zuwa da ita. Wallan ba ya sa ba sai ka je cin abinci wurin Ingozi ka ci nama alade. Ina rantse maka da Allah, ka san ka ci wannan. Cocina cocina duk sai an zuba. Amma idan muka haɗu, muka dunkule, muka haɗa kanmu, wala ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Saboda dole a kalle mu, dole mu aka zo aka samu. To amma wani shi zai bada filin coci. Akwai cikin masu anguwanni a cikin garin nan, mutanen anguwan sun haɗu ba za a yi musu coci ba. Wallahi a wannan zariyar tamu sun haɗu ba za a yi musu ba. An je ana ta shari'a, ana ta kai komo, shi mai anguwan kawai je yanka musu katon fili ba su. Cocin tana nan wallahi duk Zaria, saboda tana ɓoye ne, duk Zaria ba kai duk Kaduna State ba coci mai girmanta. Kuma mai anguwan ya bayar, kuma musulmi. Su mutanen suna ba su yadda ba, shi kuma ya je ba su, hatta bulo shi ya je kai musu, shi je kai musu. Ina mun fahimci wannan da kyau jama'a. Fitratul lahi allati faddara nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Allah ce ka ku canza mishi halitta. Zalika dinul qayyim. Allah ce wannan shine addini mai kakke, walakin aksarun nas la ya'lamuna, mafiya yawan mutane ba su. Ku dai na mu haskawa manuniya wallahi. Kuma Allah ka shaida mun haska, muna kan haskawa. Wala Allah wannan haskawa ta zama mu yanki hanzari a wurin Allah, ba za ta ci mu ba da mun riga mun faɗa. Jama'an gano wannan da kyau ko? Saboda aqida ce ta annabawa, wasiya da tauhidi. Inna Allah astafa lakum dinan, lalle Allah ya zaɓi muku addini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu sai kuna musulmi. Kar ka yadda ka mutu sai kana musulmi, kar ka yadda ka zo da kalin kiyama ba da musulunci ba. Isa wannan wasiyar duk wani mummuni Allah ya mishi, ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqati, jin tsoron Allah, ku ji tsoron Allah na da gasken gaske. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku mutu sai kuna musulmi. Wallahi ban ga wani abin da yake asara ba ka zo gaban Allah ba da musulunci, saboda kayi rayuwar banza jama'a. Shi yasa kuka ji su ma nan wasiyar annabawa ke, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu sai kuna musulmai. Sai kuma yace
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد.
إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
Na'am.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق.
Na'am.
إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah ta'ala ya ce am kuntum shuhada, shin ku Yahudu kuna halarce? Idh hadara Yaqub al-maut, yayin da mutuwa ya bijiro ma annabi Yaqub. Ina ashe mutuwa babu wani wanda yake tsallake ta, hatta annabawan Allah, hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutuwa ta kwankwasa mai rayuwarsa. Kofi ne kowa sai ya kwankwasa. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, shin kuna halarce ne ku Yahudu, ko kuma kuna halarce ne ku abokan magana? Idh hadara Yaqub al-maut, yayin da mutuwa ta bijiro ma annabi Yaqub. Idh qala li bani, yayin da yake ce ma yayansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautata ma bayana? Duk uba na kirki damuwansa fidiran yayan shi, ba me zai bar musu ba. Wallahi bawan Allah, in ka bar 'ya'yanka da aqida ta tauhidi, ina mai tabbatar maka ba su tsiyace. Ko me ka tara musu, in dai ka ba ka basa a wannan tafarkin ba, ka tara banza. Muna tattauna da shugaban malamai, ya ce mun ka ga wane, ya ce to ya mutu ya bar gidaje da filaye, amma da bai ɗora 'ya'yan shi a sikeli na tauhidi ba, ya ce wallahi yanzu 'ya'yan haya suke yi. Wani ya ce mu akwai wani hamshakin alhaji a unguwansu, yakan ce shi ya tara kuɗi da shi da 'ya'yan shi ba za su taɓa talauci. Ya ce ka je ka ga yadda yau 'ya'yan suka koma, wasu sun zamo mabarata, wasu 'yan rarika, duk gidajen sun siyar da shi, sun katalar. Wallahi ban lura ba, da ya min isharan gidan kuma sai na ga haka. Har wara har gawayi ana siyarwa a ƙofar gidan. Da ya ije su a fidira ta tauhidi, da Allah ya ba dukiyar kariya, ya ba su kariya, ya ba dukiyar kariya. Wasiyar annabawa ne. Ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautata ma bayan? Qalu la abudu ilahaka, zan bauta ma Allahnka, wa ilaha abaika, Allahn iyayenka, Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Isma'il da annabi Isma'il, wa Ishaqa da annabi Ishaq, ilahan wahida. Duka Allah ne suka bautata mu. Shi wa nahnu lahu muslimun, mu game da wannan Allah muka bi kauye. Gida ta yi kyau. Kenan wannan ya nuna maka tauhidi shine aqidar annabawa, shine aqidar ƴaƴan annabawa. Kai kuma yau ba wannan ba. Baka san Allah ba, ƴaƴanka ma ba su sani. Balma duk an ce ka nemo ba kauye kai a wurinka, ba wani ba ne, shine wanda ke tamassuki da addini. Na rantse maka da Allah, wasu da yawa suna ganin su Usainin nan duk wawaye ne, ba su da nayi. Idan ya fito da su bayi ya kira sallah na farko da na biyu, ya gana a ai wawa ke bai waye. Irin su su da su kira sallah sai sallah, wannan ganin su wawa, ba su kama mai ci ba. Wannan ya zo ya ja baki, wallahi bai kama mai ci ba.
Wallahi su suka kama mai ci ma sabitu. Duk wanda ba wannan ya biyo ba, ku jira ku bashi shekara 30, 40, 50, duk matsayin da yake kai wallahi sai ya kaskanta, sai ya zama ku abin tausayi. Umar bin Abdulaziz yana cutan ajali, dukiyan ya dinga raba su, aka ce yayanka ba ya ce ɗayan biyu ne. Ya ce idan su salihai ne ba sai na bar musu kuɗi ba, wallahu ya tawalla salihin, Allah ne zai jibince su. In aka san haka ne, la tusahib illa mu'min wala yakul maka illa taqi. Karka abota da kowa sai mummuni, kan wani ya ci abincin ka sai mai tsoron Allah. Kana kwanciya ka mutu ba ta wannan ake yi ba. Ta abin da ka bari, wani Allah ya sa mishi hannu a ciki, wani kuma Allah bai sa mishi hannu ba. Duk wanda Allah bai daga shi ba, kai ka isa ka daga shi. Wa man yuhinillahu fa ma lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, waye zai daga shi? Ina mun gane wannan da kyau jama'a. Mu dawo mu shiga taitayin mu. Cewa nan lahu muslimun ko mu ga wannan Allah muka miƙa wuya. Sai kuma ya ce
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce tilka ummatin qad khalat. Allah ya ce wacce nan fa al'umma ba qad khalat ta wuce. Yahudawa na alfahari da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Allah ya ce tilka ummatin qad khalat, wacce na al'umma ta riga ta wuce. Laha ma kasabat, aikin ta yana gare ta, wa lakum ma kasabtum, kuma aikin ku yana gare ku. Wala tusaluna amma kanu ya'maluna, ba za a tambaye ku ba game da abin da kuke aikata. Shi wannan yana nuna maka duk wani wanda ya gabace ka nagartacce, nagartar ta tsaya akan shi. A aka san haka akan shi ne, ba ruwanka. Da wannan ne malamai suke cewa haramcin tofa baki akan sahabban manzon Allah. Duk wani abu da kake gani ya faru, ina ruwanka? Kai dai ka ji da kanka. Ko me kake tuhumar su da shi ba sun fi ka. Malam, tarifin sahabi kawai in aka yi maka, ka san zaɓen Allah ne. In an ce sahabi, wanda ya ga annabi. Kai dai ka san ba wanda zai ga annabi sai wanda Allah ya zabo shi, sai mai rabo. A to in ya ma a wata wani haka bai gan shi ba, an ce bai da rabo. Haka ne kuma haka ne ba? To sai annabi, ai duk wanda ya ga annabi yana nuna maka me? Allah ya zabo shi. Sannan kuma ya imani da annabi, imani tankwara zuciya ne, ba wanda ke iya wannan saiwa sai Allah. Sannan suka mutu akan musulunci, ya mutu akan musulunci, wannan shi ake ce masa sahabi. Kai baka san yadda zaka mutu ba. Kila mun gane wannan da kyau. Shi sa kaji Allah ya ce musu in ana neman jama'an alheri su ne lakin rasul wallazina amanu ma'ahu
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
ulaika lahumul khairat. Ulaika humul Allah ya ce lakin rasul, sai dai manzo, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyarsu da kawunansu. Sai Allah ya ce ulaika lahumul khairatu, wa'innan su suke da dimbin alkhairi, duniya alheri, lahira. Abdullahi dan Abbas ya ce ba wanda ya san dimbin alherin da Allah ya tattalan masahabai.
Wa ulaika humul muflihun. Allah ya ce wayannan su ne masu rabauta. Isa an kaje su kansu, na rantse maka da Allah sokewa za ka yi. Tunda farkon wanda ya fara ba su kariya Allah ya. Ko ka ba su kariya ko baka ba su kariya ba, wallahi Allah ya kare su. Annabi ne ya kuwa ya ce a kawo gudunmuwa. Irin sa Abdurrahman bin Auf, abin da ya kawo dirhami 4,000, miliyoyi ya kawo, ya ije dirhami 4,000. Aka samu wasu munafukai suka ce bai yi dan Allah ba, man ra'ina. Wani ya kawo gwargwadon abin da zai iya bayarwa, suka ce aha, inna Allah gani na sadaka ta haza. Ya rasa abin da zai ba Allah sai wannan. An ba da da yawa, sun soki wanda ya ba da da yawa. An ba da da kaɗan, wanda ya ba da kaɗan sun soke shi. Kaɗai wannan suka yi. Allah ya ce alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina.
الذين يلمزون المطوعين في الصدقات والذين لا
Alladhina yalmizuna min almu'minina.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخط الله منهم ولهم عذاب أليم.
Sai ya ce istaghfir lahum.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina. Allah ya ce wa'innan da suke zindan mummune akan sadaka ta tadawwi. Walladhina la yajiduna illa juhdahum. Da wa'inda abin da suka kawo sun yi bakin abin da za su iya. Sai Allah ya ce bai yaskaruna minhum, suna yin musu izgili, sakhirallahu min, Allah yana yin musu suma. Sun masahabai izgili, Allah ya ce ni ma na yi muku. Walahum azabun alim, Allah ya ce bai tsaya a nan ba, suna da azaba mai radadi. Sai manzo Allah ya daga hannu yana roƙa musu gafara. Sai Allah ya ce mishi kai ma saurara ka ji, istaghfir lahum, ka roƙa musu gafara. Masu zindan mummunai ka roƙa musu gafara. Aw la tastaghfir lahum, ko baka roƙa musu gafara ba, in tastaghfir lahum 70 marratan, inda zaka roƙa musu gafara su 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah zai gafarta musu. Tun jiya Allah ya ba sahabban manzon Allah kariya. Mu yau dora muke. Ta yi ka ce me yasa Allah ya ba su wannan kariya? Wallahi aljaza'u min jinsil amal. Ana zuwa da musulunci su ne na farko. In aka baka takarda za ka yi list ɗin musulmai, O1 sahabban manzan Allah ne, O2 tabi'ai, O3 tabi'u tabi'una, O O O O O O, baka san inda ba za ka sa kanka ba. Dalilin da yasa Allah ya ba su kariya kenan. Dan ya ce wasabiquna al-awwaluna
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan. Allah ya ce magabata na farko farko cikin muhajirun wal ansar da Ansarawa, wallazina tabauhum da wayanda suka biyo su bi ihsanin da kyautatawa.
Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda su. Wa adda lahum jannatin, Allah ya yi musu tattalin aljanna tajri tahtaha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ciki. Allah ce khalidina fiha, in sun shiga za su dawwama a ciki. Wa zalika huwal fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. Dalili kenan na farko da yasa kaga Allah na ba su kariya, saboda da ba su yi musulunci ba, ba wanda zai musulunci. Dalili na biyu, rayuwarsu da dukiyarsu gaba ɗaya suka siyar ma Allah. Sun yadda su mutu addini ya daga. Inna Allah ashtara
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك جزاء وذلك هو الفوز الكبير.
wa amwalahum Fawz al-azim dai.
وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum, lalle Allah ya sai rayukan mu'mini wa amwalahum da dukiyarsu, sai ce bi anna lahum aljanna, domin suna da aljanna. Yuqatiluna fi sabilillahi, suna yaƙi ne a tafarkin Allah. Damuwarsu shine tafarkin Allah, addinin Allah. Wa yaqtuluna wa yuqtalun, suna kashewa ana kashe su. Wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injil, Allah ya yi musu alƙawari na gaskiya a cikin at-taura da injila. Wani qur'ani ya yi musu alƙawari na gaskiya a cikin qur'ani. Gaya mu wa ya samu wannan wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an. Sai Allah ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa ya fi Allah cika alƙawari. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, kai musu bishara da cinikin da Allah ya yi da sahabban manzo Allah. Fadhalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. Sai Allah ya ƙirga maka ma baɗinin su, asrar ɗinsu, sai ce
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون.
Na'am.
الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Allah ya ce at-ta'ibuna al-abiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Da Allah ji yadda ayan take da gardi. At-ta'ibuna al-abiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajidun. Ce at-ta'ibuna masu tuba ne, al-abiduna masu bauta ne, alhamiduna masu godiya ga Allah ne, as-sa'ihuna masu azumi ne na farillin nafila, arraki'una sajiduna masu ruku'u ne masu sujada, al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar masu umarni da aiki mai kyau ne, masu hani gurin mummuna aiki. Allah ya ce wa bashirul mu'minina, masu imani ne, kai bishara ga masu imani. Mai ka samu wani jaki kawai duk azabtar da mu da Tinubu yake ba bai zage shi ba, amma yana zagin sai yana Abubakar, yana zagin sai yana Umar. Bai fa ma gan shi ba, inda dakikanci yake ma bai gan shi ba, bai gan shi ba. Ba wanda ya tsare mai gaba irin sai na Abubakar. Aqida ce a zuciyar shi, ya fi jin haushin sayyidina Abubakar fiye da duk wani mugu da ka sani. Ya fi jin haushin Sayyidina Umar fiye da duk wani mugu, Sayyidina Usman fiye da duk wani mugu. In ko aka yi magana na Aisha, duk duniyar tsiya cewa yana ganin ba wata tsinanniya in ba ita ba. Wannan ita ce aqidar. Sai.
Sai dai da yake alhamdulillah, wallahi ko shugaban malamai ka cika tsine ma, sai Allah ya tsine ma albarka. Wallahi tallahi sai Allah ya tsine maka albarka. Ballantana shugaban sahabbai. Kuma da Allah ya tashi kama su, Allah gafarta malam, sahabban ainihin fitattun suke gaba da su, wanda hankali ma da zaran mai hankali lafiyayya ya ji zai ce wannan ba su da hankali. Ko ba haka ba ne ba? Mutum ne a cikin gida kawai sai yake faɗa da wan uban shi. Kila mun gane, kaga da yaya ma da ɗan autan kila bai fice ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Mai kuma yana zagin tof ɗin. Kila mun gane wannan da kyau. Kuma duk laifin da kake tuhumansu da shi, laqad taballahu ala nabi.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كان يزيغ قلوب فريق منهم. ثم تاب عليهم ليتوبوا والله إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce laqad taballahu ala nabi, haqiqa Allah ya karɓi tuban annabi, wal muhajirin ya karɓi tuban muhajirai, wal ansar ya karɓi tuban mai ansara, alladhina tabauhum fi sa'atil usra, su ne wanda suka bi manzon Allah a lokacin nan mai tsanani, yaƙin Tabuka. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhu, bayan ɓangaren, bayan zukatan wasu ɓangare ya nemi ya karkace. Thumma taba alaihi, sannan Allah ya karɓi tubansu. Innahu bihim ra'ufur rahim, domin Ubangiji ya kasance gare su mai rangwame ne, mai rahama. Duk wa'annan fa akan sahabban manzon Allah ne. Amma kai ba ka wanda kake ta bincike. Ka fa waye gari a gidanku ba babanka fa ya kori uwanka, amma ba za ka so a faɗa ba. To ai mu tarihi muke karanta, to karanta na babanka tukuna. Ai ya kori mamanka, ba ta a gidanka taso. Ko ba haka ba ne ba? Ya aka yi ba za ka so mu karanta wannan tarihi ba? Ba mu mu karanta, muna kan lokacin wani kuma mutunci an kuma mutunci. Sai su sahabbai ne za ka ci mutuncin sa ƙyale ka. Kila mun gane wannan da kyau, jama'a. Duk wani abin da kake ganin wani yayi mara kyau, to bata shafe ka ba. In yayi mai kyau, bata shafe ka ba. Inda ta shafe ka yayi mara kyau, ka kai. Inda ta shafe ka yayi mai kyau, kai koyi da shi. Shikenan. Shi da tilka ummatin kada khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabat. Duk wani lokaci za ka bata lokaci. Zo kana ta ba da tarihin wali kaza, ai wali wane yayi kaza, yayi kaza, ya haddace Qur'ani tun yana cikin maman shi. To kai kuma kama karhe da ka fito wawa, ai yanzu baka haddace ba. Shi a cikin maman shi ya haddace Qur'ani, to kai ga ka har ka fito yanzu da haddan shi yanzu, haddan shi yanzu kai zai maka amfani ta ina? Inda ba za ka zo sallah ka kamo ba. Wani ya shekara 7, kai kuma shekaran ka 40 baka haddace ba. Shiririta ne wannan. A'a, yanzu ya haddace, ni ma na haddace. Kashi inda riba take, jama'a. Wallahi wannan sakarcin za a ga yana shiga ba inda baya shiga, musamman sufaye. Kashi ai ta daga mutane, ai ta daga su, ai ta daga su. Malam, ba ma adawa da darajar mai daraja, amma wallahi ni ma nawa darajar nake nema tunda ban mutu ba. Wallahi tunda ban mutu ba. Ai inna akramakum indallahi mai atqakum. To shikenan, ni ma ina son ne in wuce shi ma. Duk wani wali da kake ji, duk matsayin shi, wallahi in Allah ya ban dama ina son in wuce shi. Annabta ne kawai baka wuce ta, baka cin mata ma balle ka wuce ta. Amma duk wani wali, wallahi fata na ni in wuce shi. Sai ka ce a an gafa da malam har Shehu Tijjani, wallahi fata na in wuce shi.
Shehu Abdulkadir, wallahi fata na in wuce shi. Sai ka ce ma har Inyasi, wallahi fata na in wuce shi. Ni ban ije shi da ya shiga gabana da babu wanda zai iya wuce shi ba. Ai rige rige ake yi, malam. In ka gane haka, rige rige ake yi. Wasari'u ila
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah ya ce wasari'u ila magfiratin, ku yi gaggawa zuwa neman gafarar Ubangiji, wa jannatin, ku yi gaggawa zuwa neman aljanna. Arduha samawati wal ardi, faɗin ta faɗin samai daga sai rige rige ake. Kai kuna an kafar da tunaninka, kai ba yanda za a yi ka cimma ma dan shi balle shi. Kaga an kai ka an baro mala, baka gane addini ba. Ina mun gane wanda kyau. Kai annabin ma kai ne wai shi ne zai kama kai ka. Allah ya tsare mana imanin mu. Tilka ummatin qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Ba za a tambaye ku game da abin da suke aikatawa ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.